Lallai godiyanmu a yau muna cike da farin ciki, don haka ruwan nan muka fito yana jika mu, domin ko ba komai ba mu taɓa samun wani gwamna da ya shigo cikinmu ya zauna da mu ba sai Sanata Uba Sani. Allah ya saka mashi da alheri. Mai girma gwamna, wannan hanya idan ta tabbata, ta ma tabbata, za ta fitar da garuruwa da dama. Wayannan manyan garuruwa ne, mai girma gwamna, aka faɗa waɗanda suke kan wannan hanya, amma garuruwan da suke cikin wannan hanya sun fi 50, kuma dukanmu cikakken manoma ne da ainihin ma'aikata gwamnati da 'yan kasuwa ke zaune a cikin wannan wuri. Mai girma gwamna, wannan hanya muna tabbatar maka daga cewa in Allah ya yarda za ta zama sanadiyan shiganka gidan aljanna, kai ta gwamna kuma sai lokacin da Allah ya so. Mai girma gwamna, muna tabbatar maka da cewa kamar yadda yake mutanen Millennium City muna tare da kai 100%. Muna tabbatar maka da cewa zaɓe mu yanzu fatanmu muna ganin cewa Allah ya yarda ka riga ka koma ma na biyu. A mai gabatarwa yana ce man lokaci ya yi, amma ba yadda za a yi mu sami daman da za mu gode mu mai girma gwamna Sanata Uba Sani ba mu gode masa ba. Hakika zuwansa mun samu kwanciyar hankali a cikin jihar nan gabaki ɗayanta. Bayan haka zuwan shi, mu mutane ne wanda kullum muke mu'amala da KADGIS. Mai girma gwamna Sanata Uba Sani, kafin mutum ya registration na gidan shi, kafin ka zo wannan gwamnatin sai ya kashe akalla wajen miliyan 1. Yawancin jama'a ma sun rasa yadda za su yi registration din. Daga zuwan ka ka mai da shi 50,000. Allah ya saka ma da alheri. A mai girma gwamna, ko ainihin certification da ake yi kafin mutum ya yi sai ya jigata, a yanzu haka ka maida mana da shi 20,000. Mai girma gwamna, ba abin da za mu ce maka sai dai mai maka fatan alheri, mai fatan Allah ya taimake ka. Lokacin da muka zo muke zagawa ƙauyakunmu da ainihin su Musa mu bama muke zagawa, jama'a har ihu ma suke mana, suke cewa ai an daɗe ana zagawa ba a yi ba. Muka ce a'a, to bari dai mu gani. Sai gashi mai girma gwamna da kanka ka shigo ka kaddamar da wannan abin. Kai, a tafa mai girma gwamna da Allah, a tafa masa. Allah, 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 Allah ya ƙara masa lafiya, ya ƙara ma zuriyarsa lafiya, ya tabbatar da shi a gwamnan nan na tsawon shekara 8. Muna fatan daga nan kuma Allah ya iza shi gaba, domin wanda yake ƙaunar talakawa ne, talakawa suke ƙaunar shi. Dama kirarin shi, buƙatan mu ko buƙatan al'umman mu kafin mu. Kowa tunanin shi ya ga cewa ya tabbatar da buƙatar talakawa kafin ainihin ya buƙatar da al'umman wani ko kuwa na gwamnati. To muna fatan Allah ya saka mashi da alheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.